Kamar ba zai yiwu ba. Ta ce, na yi izini. Annabi ya ce, ba mu ƙwarya. Kawai ta ɗau ƙwarya sai ta ba wa annabi. Annabi alaihi salatu wasalam yana zuwa jikin turken wannan akuya. Annabi sai ya ajiye ƙwarya. Yana ajiye ƙwarya, annabi ya dafa bayan wannan akuya. Ai akuya ta yi sambal, kawai ta girgije. Tana girgijewa, tsohon gashin jikinta ya zube, sabo ya tofo. Ummi Ma'abadin sai ta ga akuya ta yi dumurmur, ta yi ɓulɓul. Ta ce, a'a, wannan wani irin mutumi ne haka? Annabi ya sunkuya, gashin kan annabi kawai sai ya rangazo nan goshinsa. Annabi sai ya ɗaga, kawai sai ya jefa shi baya. Kun san manzon Allah. Gashinsa wani lokacin annabi kama shi yake mai irin tufkan nan da mata suke ta baya. Annabi sai ya tufke shi ya ɗaure shi. Wani lokacin kuma ya tsaga shi gida biyu. Nan rabin annabi sai ya kwanto shi nan kuncinsa na dama. Rabi kuma annabi ya sake shi baya. Wani lokacin kuma annabi gashinsa kawai yake tura shi baya haka. Ummi Ma'abadin sai ta ga annabi ya ja gashinsa ya tura shi baya. Ta ce, kai, wannan wani irin kyakkyawa ne haka? Ummi Ma'abadin da ta kashin gida kawai sai ta miƙe zaune don ta ga wannan wani irin mutumi ne. Ai annabi ya sa hannunsa nan mayafinsa, annabi ya zage shi, kawai sai ta goni irin haske ɗau ya fito daga jikin annabi. Ta ce, a'a, kak shi yasa ana rawaito hadisan kyawa siffar annabi a wajen Ummi Ma'abadi. Ai Ummi Ma'abadi tana zaune kawai ta ga annabi ya kama hantsar wannan akuya da ta ɗakafe ta shige ciki, amma annabi yana kamawa sai ta ga hantsar ta cika da nono tsantsar. Annabi yana ja kawai sai ga nono sha, kai ka ce famfo aka buɗe. A'a, nono ya cika ƙwarya. Annabi yana ɗauke hannunsa kawai ɗub sai ya ɗauke. Annabi ya ce, ina Abubakar? Ya ce, gani. Annabi ya ce, Abubakar, sha ka rage mun. Annabi ya sha, Abubakar ya sha. Ummi Ma'abadin tana cike da mamaki. Sai annabi ya ce, Ummi Ma'abadin, kina da ƙwarairayi ne a cika miki? Ta ce, ƙwarai. Ta shiga ɗaki ta ɗebo akusa da ƙwarairayi ta kawo annabi, ya dinga zuga yana ja yana zuba mata. Annabi ya cika mata baki ɗaya. Annabi ya sallallahu alaihi wasallama ya ce, to mu za mu ƙara gaba, daga Maka muke za mu wuce Madina. Annabi suna tafiya, gidan ya cika da ƙamshi. Sai ga mijinta Abu Ma'abadin ya shigo gida. Yana shigowa ya ji gida ya kauraye da ƙamshi. Daman mutum ne mai san labari. Sai ce, a'a, Ummu Ma'abadin, shin yau akwai labari ne? Ta ce, mai gida, akwai labari, shigo daga ɗaki. Haba, ta sa shi a ɗaki, ta kawo abinci ta bashi, ta kawo ruwa ta bashi, ta ce, kaga nono nan, nan ka gani, nan ka gani. Wannan nonon daga ina aka samu? Ta ce, daga wani mutumi ne ana ce masa Annabi Muhammadu. Kaji, kaji, ta dinga bashi labari. Sai ce, kai, wannan mai albarka ne, da na riske shi da na bi shi. To haka manzon Allah yake. Shi yasa wata mace ai ta zo wajen annabi ta ce, ya ma'aikin Allah, na kawo wato kukan mijina. Annabi ya ce, kukan mijinki? Ta ce, eh. Me ya samu mijin naki? Ta ce, ya ma'aikin Allah, wallahi warin ƙashi yake fama da shi. An dai san warin ƙashi. Warin ƙashi, hajiya, ko wanka da turare kake, warin ƙashi ba zai barka ba. In dai warin ƙashin ne, kowane irin wanka za ka yi, to ba a rabuwa da shi. Ta ce warin ƙashi ne da shi, kuma abin yana damuna, in ya zauna kawai sai jikinsa ya dinga tashi. Annabi ya ce, yana da bargo? Ta ce, eh. Ya ce, ɗauko min bargonsa. Ta ɗauko bargon mijinta, ta kawo wa annabi. Annabi yana karɓa, ya ninka bargon, ya ninka. Annabi sai ya ɗaga nan ƙasan hannunsa, annabi kawai sai ya sa, ajiya na yi haka da hannuna. Allah, to ai ni wari nake, ni ƙari nake, sai dai in rana bata da kyan ba, amma shi manzon Allah ƙamshi yake. Alaisa, to ai da mu da ishi ba iri ɗaya ba ne ba, da bambanci. Annabi ya sa, annabi ya zaro bargon, annabi ya ce, ki je ki kai wa mijinki ya lulluɓa da shi. Tana zuwa ta samu mijinta, kai bargon ma da ta shiga da shi gida, gidan sai da ya kwana 40 yana ƙamshi. Gidan.
Shiga kawai da bargon.